Allah ta'ala ya yi bayani da yawa a cikin littafansa, a cikin littafinsa mai tsarki. Akwai inda yake cewa wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu takawa. Saboda haka idan ka duba zaka ga cewa ashe ita takawa wato wani abu ne wanda ba abin da zai sa mutum ya same ta illa ya dan faru da Allah ta'ala da bin koyarwa irin ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan shine zai sa mu samu takawa, shine zai sa kuma tsarkake mana zukatanmu, mu samu kusanci da Allah ta'ala. To wanda mataki ake bi a samu takawa? Shine wato Allah ta'ala ya yi bayani a cikin littafin sai yake cewa qad aflaha al-mu'minuna, mu'minai sun rambauta. Wannan aya dai ga sunan har zuwa can ƙarshe. Saboda haka akwai buƙatar kyakkyawar alaƙa da Allah ta'ala, sannan akwai buƙatar kyakkyawar alaƙa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, akwai buƙatar kyakkyawar alaƙa da ƴan uwanka wanda suke mu'minai. Ba zai yiwu ka ce kana neman takawa ba ka saba wa dokokin Allah ko ka saba wa koyarwar manzon Allah ko kuma kana da wani ikidi ko cutatarwa ga ƴan uwanka mu'mine ba. Saboda haka dole ne sai mun so juna, mun kusanci juna, mun ɗamfari da juna, mun yi abin da Allah ta'ala da manzon Allah suke kiran mu akai. Siya ma ga jagoran mu alhamdulillah, idan ba mu sanya ake samun takawan nan ba ko kuma bayani ne wanda muke ji a littafai, to mu kalli rayuwarsa, mu kalli sulukin malam Zakzaki, mu kalli ya ake gudanar da rayuwarsa, ya ake ibadarsa, ya ake zama da mutane, ya ake zama da mutane wanda suke muminai, ya ake zama da mutane wanda suke musulmi, ya ake zama da mutane wanda suke ba musulmi ba. Saboda haka akwai buƙatar kyakkyawan koyi ga jagoran mu dangane da al'amuran rayuwarmu. Wannan shine zai kai mu ga samun wannan abin da Allah ta'ala yake cewa ya wajabta mana azumi ne dan mu samu takawa. Har a cikin hudubar manzo sallallahu ta'ala sallama yake cewa shaƙi ne wanda aka haramta masa samun wato al'amarin rahama da ake saukarwa a cikin wannan wata. Har manzo wanda Allah ta'ala yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan rahama ga talikai. Har ya faɗi irin wannan kalma cewa shaƙi shine wanda aka haramta masa, wato ya zama watan Ramadana ya shiga ya fita bai abin da za a gafarta masa ba. Saboda haka kaga ashe wato bonanza ake ta rahama, bonanza ake ta gafara, bonanza ake ta aljanna, bonanza ake ta takawa. Kuma abin da zai nuna maka cewa azumin ka ya samu ya karbu shine wato idan ya zama na cewa miyagun ayyuka da muka baro kafin shigowar Ramadana, sai zamana Ramadana ya fita kuma mun kauce wannan, mun ɗori mun zauna daram akan wannan kauce waɗannan miyagun ayyuka. To wannan shine abin da yake nuna mana azumin mu ya karbu, sallar mu ta karbu, addu'o'in mu sun karbu, ayyukan mu an karɓa. Saboda haka za a ninka wannan adadin a dararen kadar 19, 21, 23, to za a ninninka adadin wannan gafarar da aka yi. To ka yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu zama muna cikin wannan da za a yi wa gafara. Ba mu sani ba cewa shin wani Ramadanan zai dawo ya same mu ko kuwa a'a, kafin wani Ramadanan ya dawo shikenan mun koma zuwa rabin izzati. To me ka tanada? Me guzurinka? Imam Ali alayhi salam yana cewa kai can nisan tafiya ga ƙarancin guzuri, wanda yake shine wanda manzon Allah yake cewa qasimul jannatu wan nar, shine mai rabon aljanna kuma shine mai rabon wuta. Amma yake cewa kai can nisan tafiya ga ƙarancin guzuri. Tafiya ce wacce ba wanda ya sanya za a yi, amma Imam alayhi salamu shine mai rabon aljanna, shine mai rabon wuta, shi Allah ta'ala ya mallaka wannan abu. Amma yana cewa kai can nisan tafiya ga ƙarancin guzuri. To mu wani guzuri muka tanada? Me riba mu, me muka girba a wannan rayuwar? Da yawan mu musamman wanda suke da shekaru kamar iri na, ba lallai mu maimaita shekarun da muka yi ba. Kuma ko za mu maimaita a wani irin yanayi muka san za mu maimaita? Kai amfani da lafiyar da Allah ya baka kafin rashin ta, kai amfani da ran da Allah ya baka kafin ya karɓe shi. Rai da lafiya duk aro ne aka ba mu, kuma wanda ya ba mu abin nan idan lokaci ya zai karɓa. Saboda haka kai tunani me ka tanada. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Rai ta tunani, ta yi tanadi duk abin da za ta gabatar gobe kiyama gurin Allah ta'ala. Saboda haka idan har su Imamu Ali alayhi salamu suna cewa kai can nisan tafiya ga ƙarancin guzuri, to yaya kai, yaya ni, yaya su, yaya mu, me tanadin mu? Saboda haka akwai buƙata. Kuma gashi Allah ta'ala ya ce abin da yasa ya rubuta ya wajabta mana azumi dan mu samu takawa, dan mu samu takawa shi yasa ya wajabta mana yin azumi.
Saboda haka idan ya zama da cewa mutum azuminsa ƙarya da cutatarwa ga 'yan uwansa da musulmi da wanda ba musulmi ba bai amfana masa kawai ba, to ba buƙatar azuminsa. Manzo sallallahu ta'ala wasallam ya ce man lam yada'a qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatan an yada'a da'amahu wa mashrabahu. Duk wanda bai bar ƙarya ba da aiki da ita, to Allah bai da buƙata ka bar azuminka ko abincinka. Wato inda ya zaka ƙarya, ka duba maka gani ba da ƙarya, kaka ce kawai ƙarya kawai. Ƙarya ba ƙanƙanin laifi ba ne, ba ƙanƙanin zunubi ba ne. Manzon Allah yana cewa bawa ba zai gushe ba ina gaskiya har sai an rubuta a goshinsa cewa shi mai gaskiya ne. Bawa ba zai gushe ba ina mai ƙarya har sai an rubuta a goshinsa gobe kiyama cewa shi maƙaryaci ne. Kuma mun san ƙarshen maƙaryaci ina ne? Saboda haka Allah ya kiyaye. Saboda haka akwai buƙata wannan abin da a wannan koyarwa ta Ramadana, da yawa mutane waɗanda suke ma masu shashanci, waɗanda sana'a su wasu abubuwa ne wanda kamar a cikin sabon garin nan kaje za ka gansu. Misali, idan azumi ya zo sukan kame su daina, har sukan ce masu wato idan Ramadana ya taho sai su ce to za a je a yi yayan zana. Wato yayan zana shine za a je a yi dukan ƙarshe na zunubi, za a je a yi taɓargaza ta ƙarshe saboda Ramadana zai shigo, za a daina. To da azumi ya fice shikenan wannan shaidanin da manzo Allah yake cewa an ɗaure su, ku yi ƙoƙari kada a sake su a kanku. To su irin waɗannan mutanen sai kaga an saka musu shaidanin a kansu. Kaga haka ne azumin su bai amfanar da su ba. Azumin su da sallar su da sadakar su da in ma suna yi duk bai amfanar da su ba. To kada mu zama kamar irin su, kada mu zama cewa a'a yanzu mun dan dakata da wasu abubuwa ne, ko kuma a cikin azumin ma muna yi. Wanda ma idan mutum ya yi su za a ce bai kyauta ba. Duk akwai buƙatar ka kauce musu. Akwai buƙatar ya zamana mun siffantu kamar yadda manzo yake cewa azumi ba magana ce kawai ta kame baki ba, magana ce da idanka da farjinka da hannunka duk su kame gabar musulmi. Har wanda ba musulmin ba, ba a ce ka cutar da shi ba, da magana ne ko da hannu ne, ba a ce ka cutar da shi ba. Idan har ya zama da cewa azuminka bai hana ka cutar da mutane ba, bai hana ka aibata mutane ba, bai hana ka zagin mutane ba, bai hana ka dukan mutane ba, domin amfanin azumin? Saboda haka akwai buƙata lallai mu koma wannan makaranta wacce alhamdulillah kamar da nake faɗa jagoranmu Malam Zakzaki yake koyar da mu. Idan ba haka ba lallai akwai haɗari a cikin wannan tafiya tamu, akwai haɗari. Mu muna fuskantar makiya ne ko da wani lokaci, ko da wani lokaci ba su da sassauci akan jagoranmu da kuma mu. Saboda haka tunda abin ya zama haka ne ko to ashe akwai tanadi, akwai shiri da ya kamata mu yi don fuskantar abubuwan da suke gabanmu. Yanzu dan nan ba abin mamaki ba ne a zo a buɗe mana wuta. Yanzu dan nan ba abin mamaki ba ne wani ya tafi gida a buɗe masa wuta. Yanzu dan nan ba abin mamaki ba ne kana wajen tafsiri ko kana wajen wani mu'amala ta business ɗinka a je a kashe ka. To idan kuma muka san muna fuskantar maƙiyinmu guda ɗaya ne, to ashe ya kamata ashe mu ƙara kyautata ilaƙarmu da Allah ta'ala. Na san farkon waɗanda suka fara zuwa wajen sai Zakzaki, Allah ƙara masa lafiya, ya ce a ƙara neman kusanci zuwa ga Allah ta'ala. Saƙon da ya aiko da shi, a ƙara neman kusanci zuwa ga Allah ta'ala. Sannan duka abin da ake kada a fasa, sannan kuma a ci gaba da addu'a. To kaga ashe neman kusanci zuwa ga Allah ta'ala ba ƙaramin wato guzuri ba ne. Idan ka sami wato sabati wajen neman kusanci, sannan kuma akwai abin da ya shafi wato Badar. Badar uku ce, akwai ula, akwai saniya, akwai salisa. Amma alkubra din, Badar kubra, a cikin wannan watan ne aka yi ta 17 da shi. Ita ma ta gudana kuma insha Allah kamar yadda aka sanar akwai wannan wato yawmul Badar din a markaz ranar Laraba. Kuma abin da ake cewa shine wato mutane su tattako a ƙasa saboda isar da saƙon shi kansa Badar din. Don waɗanda suka dama ita raya ranar Badar, Malam Zakzaki ne Allah ƙara masa karama ya nuna mana kuma ya aikata kuma muka gani. Amma har yanzu waɗanda suka yi masa tawaye, waɗanda suka yi masa tawaye har yanzu sun riƙe wannan sunna. Duk ranar Badar za ku gan suna wato muzahara. Dama muzaharan ma Malam Zakzaki ne yake koya musu.
To sai suka yi tawaye, suka yi butulci. To har yanzu sun riƙe wannan sunnar, duk abubuwan da suke kusan duk sun daina, amma ranar Badar ba su daina ba, suna yin ta. To saboda haka mu ne aula mu ranar Badar, saboda mu ne muke tare da jagoran da ya koya mana ranar Badar. Saboda me hikima a koyar da ranar Badar? Akwai darussa da yawan gaske wanda muke fuskanta, wanda suke fuskantar mu. Saboda haka akwai buƙatar yan uwa su tattako daga harkokinsu da majalisaisu zuwa markaz, kamar yadda ake yin Ashura ko kuma abin da ya shafi khatama na wani munasaba. Saboda haka akwai wannan ranar Badar, ranar a Laraba insha Allah ta'ala. Sannan akwai abin da ya shafi wafatin Sayyida Khadija duk a cikin wannan wata. Akwai wafatin Abu Talib, mahaifin Imam Ali alayhi salam. Sayyida Khadija a cikin wannan watan ta yi wafati. Kwana 3 da wafatinta Abu Talib shi ma ya yi wafati. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan shekarar da amul huzni, shekara ce ta damuwa, ta bakin ciki. Ya zama na dama a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa abu uku su suka taimaka masa wajen tsaye da wannan addini. Ya ce akwai takobin Ali dan Abi Talibi, akwai dukiyar Khadija, akwai kariyar da babbansa ya bashi Abu Talib. Saboda haka waɗannan abubuwan su suka taimake shi wajen tsaye da abin da ya shafi addini. To lokacin da ita Sayyida Khadija ta yi wafati, bayan kwana 3 sai zamana Abu Talib shi ma ya wafati. Sai zamana bango biyu da suke ba manzon Allah kariya wajen ida wannan aikiyar, sai zamana ya rasa su. Ba sai da Khadija ba Abu Talib. Kuma a daidai lokacin manzon Allah an sani cewa ba shi da wata mace dama, ita kadai, saboda girman darajar ta yi zamana ba a iya mata abokiyar zama ba, sai da bayan ta wafati. To saboda haka a wannan shekarar ga waɗannan raɗaɗi da suka dami. Na farko dai ma muna mika ta'aziyar mu ga shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sannan muna mika ta'aziyar mu ga Amirul Mu'minina Ali da Imam Ali alaihi salam. Sannan muna mika ta'aziyar mu ga Sayyida Fatima alaihi salam. Muna mika ta'aziyar mu ga Imam Hassan da Imam Husaini alaihi salam. Sannan muna mika ta'aziyar mu ga ma'abocin wannan zamanin Imam Al-Asar ajalallahu ta'ala farajahu. Sannan muna mika ta'aziyar mu ga jagoran musulmi na duniya Sayyid Khamenei dama zullu. Sannan muna mika ta'aziyar mu ga maulanmu Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki akan wannan wato rashi guda biyu da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da duka masoyansa, na wato rashin mai ɗakinsa Sayyida Khadija da kuma babbansa a Abu Talib. Sai zamana a cikin irin wannan yanayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kansa, waɗannan bangwaye guda biyu, sai zamana ya fuskanci kunci na abin da ya shafi wato mushrikai da kafiran Maka, wanda suka dinga yi masa ba'a, suka dinga cutar da shi. Mun sani cewa babbansa Abu Talibi ba irin wato kariyar da bai ba manzon Allah ba. Akwai lokacin da suka zo saboda suna shakkarsa, suka zo suka ce wannan ɗan naka ya kame dangane da abin da yake yi, duk abin da yake so za mu bashi, in mulki yake so za mu bashi, in kuɗi yake so za mu tara masa ya fi kowa kuɗi, in dukiya yake so za mu bashi, in dabbobi ma yake so za mu tara masa dabbobin da suka fi na kowa. Idan Abu Talib ya kira manzo Allah ya ce ka ji abin da mutanen suka ce, ya ce amma kar ka dakata tasu, ka ci gaba da isar da saƙon Allah. Akwai lokacin da suka zo suka ce lalle lalle sai ya hana shi wato isar da saƙon Allah. Yace wallahi da za su sa min rana a hannun dama, wata a hannun hagu, ba zan daina abin da nake yi ba. Saboda haka Abu Talib ya ce ka ci gaba da isar da saƙon Allah. Isa mana manzon Allah bai iya tabuwa ba lokacin da Abu Talib yake da rai. Sai bayan ya yi wafati, kam ya sha tsangwama. Makan ma sai da sai masa kunci, sai da ya bar Makka, sai da suka kore shi daga Makka, ya tafi Taifa. A Taifa ne ya je, shi ma ya je tabali, wanda bayan ya yi wa'azi aka yi masa asiri, aka haɗa shi da 'yan iskan gari, 'yan daba suka yi masa ihu, suka yi masa asiri, suka dinga jifansa. Manzon rahama fa wanda daga Allah sai shi, har yake cewa a mala'iku suke cewa me kake da buƙata? Idan kana da buƙatar mu buga duwatsun nan na Maka da Ɗaifa Haɗe gaba ɗaya kansu. Yace a'a, Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shiri mutane na ba sani ba ne. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za an da yake cutatar da iyayensa, la'anallahu akan abawai waladan abawai, la'anallahu waladan akka abawai, Allah ya tsine wa ɗan da yake cutatar da iyayensa. Sannan ya ce la'anallahu abdan abaka mawalihi, Allah ya tsine wa bawan da ya guje wa ubangidansa. La'anallahu ganama dallat ana ra'i, Allah ya tsine wa dabba da ta bata gabarin makiyayinta. Wa anzil, ice sannan ka sauka daga mimbarin. Wato Imamu Ali alaihi salamu a cikin watan da aka kashe shi, irin wannan watan Ramadana, ya kira ɗansa Imamu Hassan, yace ya hau mambari ya gode wa Allah, ya yabe shi, sannan ya faɗi ya ambaci kakansa da kyakkyawan ambato, sannan ya ce Allah ya tsine wa ɗan da yake cutar da iyayensa, Allah ya tsine wa bawan da ya guje wa ubangidansa, Allah ya tsine wa dabbar da ta ɓata gabarin makiyayinta. Yace idan ya haka to sai ya sauko. Da ya je hakan sai ya sauka. Sai mutane suka tattaru suka ce, bayan ya gama kuɗinsa sai mutane suka taru zuwa gare su, faƙalu suka ce ya bana amirin muminina, ya ɗan amirin muminina, wa ya ibni binta rasulillahi nabiyina, ya ɗan yar annabinmu, aljawab. Suka ce to me jawabi? Ka yi kurman baki, ina fassara? Ba mu gane ba, ko muna ba mu gane ba ko? To ballantana su can suka ce ya karanta kurman baki, na bayani. Sai ya ce aljawab amirul mu'minina, jawabin shine amirul mu'minina alaihi salam, shine jawabin. Saboda haka sai suka je wajen sa, faqala amirul mu'minin alaihi salam, sai ya ce inni kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yace na kasance a tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama fi salatin sallaha, a cikin wata sallah da ya sallace ta. Fa daraba bi yadihi al-yumna ila yadi al-yumna, sai manzon Allah ya kamar wato suka tafa kenan, suka tafa, amma ba irin tafa abu ba, irin fafin nan, wato yi buga hannunsa a cikin hannunsa. Fajazzaha fadamma ila sadari damman shadida, wato ya girgiza hannun nasa, sannan ya taro hannunsa da hannun Imamu Ali alaihi salamu zuwa kirjinsa, shi manzon Allah kenan. Faqala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Faqala li, sai manzon Allah ya ce da ni, inji Imamu Ali kenan, ya Aliyu, ya Aliyu. Qultu labbaika ya Rasulullahi. Sai ce labbaika ya Rasulullahi. Yace ana wa anta abawa hadhihi umma, yace da ni da kai mu ne uba iyayen waɗannan al'umma.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Fala anallahu akkan fala anallahu man aqana, Allah ya tsine wanda ya cuce mu, in ji manzon Allah. Yace da shi da Imamu Ali su ne iyayen wannan al'umma, saboda haka Allah ya tsinewa wanda ya cuce su. Sai manzon Allah ya ce da Imamu Ali kul amin, fa qultu amin. Sai ya ce ka ce amin. Sai Ali ya ce amin, kuma ku ce amin. Sun makala, sannan ya ce ana wa anta mawaliya hadhihi umma, da ni da kai mu ne wato shugabannin, mu ne majibinta al'amarin wannan al'umma. La'anallahu man aqqa man abaka an man aka anna, Allah ya tsinewa wanda ya guje mana. Qul amin, ka ce amin. Fa qultu amin, sai na ce amin. Sun makala, sannan ya ce ana wa anta ra'iya hadhihi umma, da ni da kai mu ne makiyayin wannan al'umma. La'anallahu madalla anna, Allah ya tsine wa wanda ya bata gabarinmu. Qul amin, ka ce amin. Fa qultu amin, sai na ce amin, in ji amirul mu'minin. Qala amirul mu'minin alayhi salam, sai Imamu alayhi salam ya ce wasamitu qa'ilani yaqulani, Ma'i amin. Sai na ji wasu murya guda biyu tare da ni, su ma na ce amin, su ma sai su ce amin. Wa qultu, sai na ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, wa man qala ni amin, su waye masu cewa amin? Kala ya ce Jibrilu wa Mika'ilu alaihi wassalam. Jibril ne da Mika'ilu alaihi wassalam su ne suke cewa amin tare da Imamu Ali alaihi salam in ya ce amin. Shi za na ce mu ma mu ce amin. Wanda ya cuci Allah, wanda ya cuci manzon Allah, ya cuci Imamu Ali alaihi salam, ya cuci addini. Kuma wanda ya cuci addini, Allah ya tsine masa, manzon Allah ya tsine masa. Kuma idan ya zama da cewa ga wani jagora a tsakaninmu yana aiki irin aikin manzon Allah, yana koyarwa irin koyarwar manzon Allah, yana ɗaukan bala'i kwatankwacin irin wanda manzo yake ɗauka da shi da mutanen gidansa, sai ya zamana wannan kuma labari da bayani mutawatirai sun cika littafai cewa wannan bawan Allah shine na'ibin Imamul Asar. An ce wai ko ashabun raya ne, amma dai mu abin da ya gabata shine Imamu Hujja yana da mataimaka guda 313, kamar yadda Shehu Dan Fodiyo ya bayani cewa wannan shine kabiruhu, wato Maulan Musai Ibrahim Zakzaki shine kabiruhu. Sai ya zama na cewa ana cutatar da shi, wanda ya cutatar da shi ya cutar da waye ne? Ya cutar da Imam Al-Asar ko? Tunda aikinsa yake yi ko? Wanda ya cutar da Imam Al-Asar ya cutar da wa? Manzan Allah. Wanda ya cuci manzan Allah ya cutar da wa? Wanda ya cutar da Allah kuma me sakamakonsa? Saboda haka waɗanda suke cutar da manzan Allah, innal ladina yu'dhuna al-mu'minina bighairi ma katasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Wanda duk suke cutar da Malam Zakzaki ba laifin tsaye babu na zaune, to wannan suna ɗora wa kansu wato bala'i ne kan bala'i. Saboda haka ba za su taɓa kuɓuta ba, ba za su kyakkyawan ƙarshe ba, ba kuma Allah zai ji kansu ba. Fala nasira lahu, wallahi ba su da mataimaki. Me ya waje ba kanmu mu kyautata alaƙar mu da Allah da manzon Allah, mu yi abin da Malam Zakzaki yake so. Kada ya zama da cewa muna cutatar da Malam Zakzaki da bakinmu ko da hannayenmu. Mu yi abin da Malam Zakzaki yake so. Kada ya zama cewa mun shiga cikin wannan haɗarin. Ya zama cewa waɗanda suke cutar da Malam Zakzaki wasu mutane ne wanda mun san su, ba ɓoyayyu ba ne. A lara asirin yanzu a ƙasar nan Buhari shi ne shugabansu. Saboda haka sai kannukansa, shi ma dama kare ne, karen Ibn Salmani ne, Ibn Salmani karen wannan abin nan na abin nan Trump ne, shi kuma karen wancan Netanyahu ne. Saboda haka shi kuma karen Iblis ne.
Haka yake.
Don haka ya zama da cewa waɗannan tsinannin sai kwikwiyansa shi Buhari, kamar da nake faɗa, akwai irin su Nasir El Rufai, akwai su Ganduje, akwai irin su Burtai, akwai irin su Mamman Daura, akwai Mamman Lawan Daura, akwai su Abba Kyari, akwai irin su Garba Shehu, akwai irin su Abubakar Malami, akwai irin su Mahmudu Tanko Ningi, akwai irin su Umar wane ne? Umar Musa Tama da sauransu da sauransu. To duk waɗannan tsinannin kaga mun riga mun san su. Da ya kamata kada i zama muna taimaka musu, mu zama muna da tawaye tsakaninmu da su a zuci da fili, a ɓoye da fili, zama cewa mun barranta da su. Duk wani abu da muka san za su ji daɗi, kada mu sake mu yi shi. Duk abin da muka san muka yi shi za mu ciskuna musu. To lalle ban ce ba ta ce a ɗau makami ba ne a je a sare su, a'a, duk abin da muka san za mu yi su ji rashin daɗi, sawa'un muzaharori ne, musamman a Abuja. Ka san su azzaluman Najeriya, idan kai musu zancen aljanna ba san ta ba, ballantana wuta, duk ban san su ba.